Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da sake zuwa channel namu na Lamido Hausa Mathematics Class. So kar dai ku manta, idan yau ne farkon zuwan ku channel namu, ku yi subscribe channel namu, sannan wato ainihin ku danna notification bell naku, saboda idan an mun ɗora bidiyo a sanar da ku. Sannan ku follow page namu duka shi ma Lamido Hausa Mathematics Class. Mun gode. So magana da muke akan surd, a last video namu mun yi magana akan basic form. So yau muna son mu yi magana akan single form. So wato ainihin waɗannan su ne basic form ɗin. Daga an ba mu su a matsayin single surd ne guda ɗaya, sai aka ce mu mai da su wato ainihin basic form, su ne kamar waɗannan. To yau kuma sai aka ba mu su basic form ɗin, ga sunan, aka ce mu mai da su single form, wato single surd guda ɗaya kenan, ba irin wannan ɗaya yana waje ɗaya yana root a ciki ba. To kaga yanzu kamar yanzu wannan da muke da 2 root 3 ɗin nan, tunda a can wancan na basic form ɗin mun yi magana akan za ka samu number guda biyu ne wanda idan kai multiply za su baka wannan number, sannan kuma za ka iya samu square root ɗin ɗaya daga cikinsu. Kamar yanzu wannan, kaga za ka iya samu square root ɗin wannan, kuma in kai multiply za su baka wannan, shine root 18 kenan. Kaga yanzu za ka iya samu. To yanzu kuma tunda square root muka samu, ai muka yi square ɗinsa zai dawo mana da wannan. Yanzu ka samu square root ɗin wannan, in ka samu square root ɗin 9, kaga 3 kenan. Mu number da za ka yi multiply sau biyu ya baka 9, ai kaga shine square root ɗinsa. Kaga 3 times 3 shine zai baka 9. Yanzu da kai square root ɗin wannan 3 ɗin zai dawo maka da 9 ɗinka. To kaga shine abin da muke magana yanzu a nan. Yanzu kaga idan kai square root ɗin wannan 4, wannan 2 ɗin nan, kaga zai zama to root. Dukansu yanzu sun dawo cikin root, tunda muna son mu mai da shi single ne a guri ɗaya a cikin root guda ɗaya. Kaga yanzu za mu square root ɗin wannan, sai mu yi multiplying da wannan 3 ɗin. Amma dole sai kai square root ɗinsa idan ya dawo cikin nan. Idan kuma ka fidda shi waje, to square ɗin ya fita kenan. Kaga yanzu kai square root, kaga 2 square ɗin nan ya zama to 2 times 2 kenan sau biyu, which is 4 kenan ko? Kaga sai ka sa 4 times 3, which is equals to root 4 times 3 nawa ne? Huɗu sau uku kenan. Kaga huɗu huɗu huɗu, idan ka kasa shi gida uku, kaga 12 kenan. Shikenan, ka mai da shi single surd guda ɗaya a cikin root guda ɗaya, shine maganar da muke yi. Sannan wannan question na biyu aka ce 3 root 5. Kaga shi ma za ka shigo da shi cikin root, sai kai square ɗin shi. Kaga nan ya zama to square times 5, which is equals to root. Kaga wannan 3 square ɗin yana nufin 3 times 3 sau biyu kenan, which is 9 ko? Kaga 9 times 5, kaga yanzu tara sau biyar nawa ne? Kaga ya ba da 45 kenan. 9 times 5, 45. To wannan shine ka mai da su single form ɗin su kenan da ake magana. Wancan bidiyon mun yi magana akan daga nan ka da su nan, yanzu kuma mun yi magana akan daga nan ka mai da su can. To shine abin da muke magana. Sannan wannan question na uku, gwada shi, ku ajiye mana answer sun ku a comment section. Sannan kuma idan ku yi subscribe YouTube channel ɗin mu ba dai har yanzu, ku yi subscribe at Lamido Hausa Mathematics Class, da Facebook page namu shi ma at Lamido Hausa Mathematics Class. Mun gode.